Ke cike da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga kanun su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi Allah wadai da harin ƙunar baƙin wake da aka kai wani masar wato da aka kai masallata a jihar Borno, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane da jikkatar wasu. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana bijiro da sabbin tsare-tsaren da za su taimaka wajen daƙile matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce ta kammala cimma yarjejeniya da gwamnatin tarayya akan buƙatun ƙungiyar. Yayin da kwamitin majalisar wakilai da zai yi aikin bincike kan bambance-bambance a dokar haraji ya ce nan ba da jimawa ba zai miƙa rahotonsa ga majalisar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 4 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Disamban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi Allah wadai da kakkausar murya dangane da tashin bam ɗin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla biyar tare da raunata wasu da dama a wani masallaci da ke kasuwar Gamboru a Maiduguri, jihar Borno. Yana mai bayyana harin a matsayin wani abin takaici ga 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba da kuma zaman lafiyar al'ummar ƙasar. A wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Stanley Nkwocha ya fitar, mataimakin shugaban ƙasar yana mai Allah wadai da harin. Shettima ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta tura ƙarin tawagar jami'an tsaro zuwa yankin domin zaƙulo waɗanda ke da hannu a cikin harin ta'addancin. A cewar gwamnatin tarayya, tana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin jihar da hukumomin tsaro na cikin gida domin tabbatar da kare al'umma marasa galihu da muhimman ababen more rayuwa a faɗin yankin arewa maso gabas da sauran yankuna. Ya ce gwamnatin tarayya ba za ta amince da duk wani yunƙuri na kawo cikas ga zaman lafiya da tsaron ƙasar nan ba, inda ya ce jami'an tsaro suna aiki ba dare ba rana domin ganin an gurfanar da waɗanda suka aikata ɗanyen aikin a gaban kotu ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin a gaggauta tsaurara matakan tsaro a jihar Borno bayan faruwar lamarin, da yake tabbatarwa da 'yan Najeriya ƙudurin gwamnatin Tinubu na tabbatar da tsaron ƙasa, wanda ya tsaya kan aikin tsaron mulki musamman. Wato mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa tsarin tsaro da ake da shi a halin yanzu ba kawai zai kama waɗanda suka aikata aika-aikar ba, har ma da bankaɗo yadda lamarin ya faru. Ya jajanta gwamnatin jihar Borno, mazauna yankin da iyalan da suka rasa 'yan uwansu a harin, yana mai cewa gwamnatin tarayya na da yaƙinin waɗanda ke da alhakin ta'addancin za su fuskanci hukunci. A nan kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da wasu sabbin tsare-tsare na tsaro da nufin daƙile 'yan fashi da makami da 'yan bindiga tare da ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya baki ɗaya na mayar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankunan da abin ya shafa. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a lokacin da yake bayyana buɗe taron majalisar zartarwar jihar na karo na 17 a Sokoto, yana mai jaddada cewa har yanzu tsaro shine babban abin da gwamnatinsa ta sanya a gaba. Ya ce an tsara sabbin matakan ne domin ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin da ake ci gaba da aiwatarwa tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro na tarayya, yana mai cewa tuni waɗannan ayyuka na haɗin gwiwa ke samar da sakamako mai kyau. A cewar gwamnan, sabuwar dabarar ta bayar da muhimmanci sosai ga tattara bayanan sirri da kuma daidaitawa, wanda ya bayyana a matsayin muhimmin wato muhimmancin kayan aiki domin wanzar da hanyoyin sadarwa, wato wargaza hanyoyin sadarwar 'yan fashin da kuma hana kai hare-hare a wato kafin faruwar hakan. Gwamna Aliyu ya bayyana cewa tun bayan hawansa mulki, gwamnatinsa ta ci gaba da bayar da tallafin kayan aiki ga hukumomin tsaro.
domin ƙarfafa ƙarfinsu na magance 'yan bindiga a faɗin ƙananan hukumomi 13 da ke jihar. Ya kuma jaddada cewa yaƙi da rashin tsaro wani nauyi ne na haɗin gwiwa, inda ya kira ga jama'a da su ci gaba da bayar da haɗin kai ga jami'an tsaro ta hanyar samar da bayanai masu inganci a kan lokaci. Aliyu ya yaba wa mambobin majalisar zartarwar jihar bisa jajircewa da gudunmawa da suka bayar, wanda ya ce an samu nasarori masu kyau a harkokin mulki da tsaro, inda ya buƙace su da su ci gaba da jajircewa a kan hakan. Ya kuma nuna jin daɗinsa ga al'ummar jihar bisa addu'o'i da goyon baya da suke yi, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da ribar dimokuraɗiyya. Gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo ya yi kira ga Kiristoci da su yi amfani da wannan lokaci na Kirsimeti don yi wa Najeriya addu'o'in samun zaman lafiya tare da haɗin kai, tawali'u, ƙauna da kuma sadaukarwa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan ga manema labarai a garin Lokoja, babban birnin jihar. A cikin saƙon na Ododo ga al'ummar Kiristocin jihar da 'yan Najeriya baki ɗaya, gwamnan ya bayyana lokacin a matsayin lokacin zurfafa tunani, sadaukar da kai ga ɗabi'un ɗan adam, inda ya buƙaci 'yan ƙasar da su sanya al'ummar ƙasar nan a cikin addu'o'insu. Ododo ya yaba da sauye-sauyen da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi, inda ya bayyana su a matsayin na jajircewa da kuma mayar da hankali ga jama'a, yana kuma bayyana cewa tuni suka faɗaɗa damarmaki na ci gaba a faɗin ƙasar nan, inda jihar Kogi ke cin gajiyar ingancin tsarin kasafin kuɗi da kuma ƙara zuba jari da sabunta ƙwarin gwiwar gudanar da mulki. A cewar gwamnan, tsarin wato tasirin waɗannan sauye-sauye ya baiwa gwamnatinsa damar zurfafa zuba jari a ɓangaren samar da ababen more rayuwa, tsaro, bunƙasa al'umma da walwalarsu ta yadda za su inganta rayuwar al'ummar jihar tasu ta Kogi. Ya kuma ce 'yan Najeriya wato ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da bayar da goyon baya ga sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma shirye-shiryen ci gaban gwamnatinsa, yana mai jaddada cewa ba za su iya samun ci gaba mai ɗorewa ba har sai wato har sai an mayar da wato har sai an bi har sai sun yi haƙuri, haɗin kai da kuma ɗaukar nauyi. Ya kuma ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kogi ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da shugabanci na gari da bin doka da oda da kuma samar da ci gaba ga jama'a, tare da ƙarfafa musu gwiwa da su yi amfani da lokacin Kirsimeti wajen bunƙasa zaman lafiya, kyautatawa da tausayi a tsakaninsu. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai wato za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Ina abokai da ƙawayen ƙamshi har ma da ado. To albashirinku ga Afzaiha turaren wuta. E ƙwarai kuwa, gidan turaren wuta na daban ga mutane na daban domin ƙamsasa zuciyoyi da tufafi har ma da jikinku. Ina angwaye da amare har ma da uwar gida mai capacity, ga wajen da za a gwangwaje ku da kamshi har ma da ado. A Afzaiha turaren wuta za a haɗa muku ɗaya tamkar dubu, turare na daban kuma a farashi mai rahusa. Ba ma wannan ba, a halin yanzu suna nan a kasuwar baje koli ta duniya da ke gudana a filin baje koli da ke unguwar Zura da a Kano. Kana shiga babban hall a babban layi daga hannun dama za ka yi maraba da kamshin Afzaiha turaren wuta. Ba iya turaren wuta suka tsaya ba, akwai mayafai na gani na faɗa, man gyaran gashi, ɗinkakkun riguna dogaye, ga uwa uba lafaya da abaya don adon mata, ga kuma sarƙa da ɗan kunna masu aji. Maza ma ba a bar ku a baya ba, an kawo muku ɗan ɗasa ɗan ɗasan hulunan 'yan birni tangaran. Bayan kasuwar baje koli ta ƙare, za ku same su kai tsaye a Hanifa Plaza Suite 2 da ke kan titin Court Road a Kano, Najeriya. Afzaiha turaren wuta, ba lallai sai ka je kafa da kafa ba. Za ka iya tuntuɓar lambobinsu kamar haka: 08060873514 ko kuma 07049487487. Ka sai kaya a aika maka har inda kake a ko'ina a faɗin duniya.
Kada ku manta, Afzaiha turaren wuta har ma da ado domin farantar masoya. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha Salisu Labaran watan aka fi sani da ASL Spices and Fragrance. Muna nan a kasuwar baje koli dai, har yanzu ba mu tashi ba, amma saura take kaɗan mu tashi. Muna nan dai mun zo muku da kaya kamar yadda kuka sani, kayan spices, masala, curry da spices da jollof mix da mandi mix, duka ga su nan dai mun zo muku. Sannan kuma akwai ɓangaren ƙanshi, kayan turaren wuta, humra, malallan, farar humra da baka, kabasa spray, duk ga su nan dai kayayyakin mu da kuka sani, muna nan tare da su, mun zo muku da su. Kuma kada ku manta, ko da mun tashi daga nan, muna nan a shagon mu da ke sabon titin Ɗandago, za ku same mu a ta wajen insha Allah. Sannan kuma akwai Ramadan combo da zamu na kayan spices, komai da komai za mu haɗa miki hajiya na spices, yadda yake girke-girken ki na azumi enough, har da kayan tea za mu haɗa miki. Sannan kuma dai kada ku manta, kada ku gaji da ni, akwai bridal package. Kun san muna yi na kayan spices da kuma bridal package na kayan turaren wuta, duk muna yi. Ina godiya mutane na, mutanen arziki. Lambar waya ta kuma kamar da yadda kuka sani, 08036 4433 24, 08036443324. Na gode mutanen arziki. Assalamu alaikum.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi, za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so, insha Allah za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Ina abokai da ƙawayen ƙamshi har ma da ado. To albashirinku, ga Afzaiha turaren wuta. E ƙwarai kuwa, gidan turaren wuta na daban ga mutane na daban domin kamsasa zuciyoyi da tufafi har ma da jikinku. Ina angwaye da amare har ma da uwar gida mai capacity, ga wajen da za a gwangwaje ku da kamshi har ma da ado. A Afzaiha turaren wuta za a haɗa muku ɗaya tamkar dubu, turare na daban kuma a farashi mai rahusa. Ba ma wannan ba, a halin yanzu suna nan a kasuwar baje koli ta duniya da ke gudana a filin baje koli da ke unguwar Zura da a Kano. Kana shiga babban hall a babban layi daga hannun dama, za ka yi maraba da kamshin Afzaiha turaren wuta. Ba iya turaren wuta suka tsaya ba, akwai mayafai na gani na faɗa, man gyaran gashi, ɗinkakkun riguna dogaye, ga uwa uba lafaya da abaya don adon mata. Ga kuma sarƙa da ɗan kunna masu aji, maza ma ba a bar ku a baya ba. An kawo muku ɗan ɗasa ɗan ɗasan hulunan 'yan birni tangaran. Bayan kasuwar baje koli ta ƙare, za ku same su kai tsaye a Hanifa Plaza Suite 2 da ke kan titin Court Road a Kano, Najeriya. Afzaiha turaren wuta.
Ba lallai sai ka je kafa da kafa ba. Za ka iya tuntuɓar lambobinsu kamar haka: 08060873514 ko kuma 07049487487. Ka sai kaya a aika maka har inda kake a ko'ina a faɗin duniya. Kada ku manta, Afzaiha turaren wuta har ma da ado domin farantar masoya. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan.
Madalla, barkanmu da dawowa. Nan dai gurbi ne za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU da gwamnatin tarayya sun kammala tattaunawa kan batun sake tattaunawa kan yarjejeniyar shekarar 2009, inda sabuwar yarjejeniyar za ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2026 mai kamawa. ASUU ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta rabawa manema labarai a ranar Laraba, inda ta ce an cimma yarjejeniyar ne a ranar 23 ga watan Disambar 2025 bayan shafe tsawon lokaci ana tattaunawa. Ta ce za a sake duba yarjejeniyar duk bayan shekaru 3. Yarjejeniyar da aka tsara tattaunawa, wato da aka sake tattaunawa, ta mayar da hankali ne kan kyautata jin daɗin malaman jami'o'i da kuma samar da kuɗaɗe ga jami'an wato jami'o'in gwamnati, tare da bayar da ƙarin kashi 40 cikin 100 na albashi ga ma'aikatan ilimi da inganta tsarin fansho. A cikin sabbin sharuɗɗan, malaman jami'o'i za su samu kuɗaɗen fansho daidai da albashinsu na shekara bayan sun yi ritaya a lokacin da suka cika shekaru 70. Yarjejeniyar ta kuma ɓullo da wani sabon tsarin bayar da kuɗaɗe ga jami'o'in gwamnati tare da sadaukar da kai ga gudanar da bincike a ɗakunan karatu da ɗakunan gwaje-gwaje da kayan aiki da bunƙasa wato ma'aikata. Haka zalika, an ƙaddamar da Majalisar Bincike ta Ƙasa domin tallafawa ayyukan bincike tare da tanadin kuɗaɗe aƙalla kashi 1 cikin 100. Sauran tanade-tanaden sun haɗa da ƙarfafa 'yancin cin gashin kai na jami'o'i da 'yancin ilimi, zaɓen shugabanni na ilimi ta kowane ɓangare da dai sauransu. ASUU ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta tabbatar da aiwatar da yarjejeniyar cikin gaggawa tare da miƙa shawarwari ga sauran ƙungiyoyin jami'o'i domin samar da kwanciyar hankali a tsarin jami'o'in. Kwamitin Majalisar Wakilai da ke binciken wasu bambance-bambance a cikin dokokin harajin Najeriya ya yi alƙawarin miƙa rahotonsa da zarar ya kammala aikinsa. Shugaban kwamitin Muktar Betara ne ya bayar da wannan tabbaci a ranar Laraba bayan kammala taron ƙaddamar da kwamitin wanda aka gudanar a ranar Talata a Abuja. Betara ya jagoranci kwamitin mai mutane bakwai da majalisar ta kafa bayan amincewa da wani ƙuduri na alfarma da wani ɗan majalisa wato mai wakiltar jihar Sokoto Abdulsamad Dasuki ya gabatar makonni 2 da suka gabata. Dasuki ya ja hankali kan abin da ya bayyana a matsayin rashin daidaito a tsakanin dokokin haraji da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da shi da kuma masu wato da wasu nau'ika da aka yi ta yaɗawa. Ya yi zargin cewa wasu tanade-tanade a cikin dokokin da aka fitar sun sha bamban wato sun bambanta da abin da 'yan majalisar suka amince da shi. Yana mai cewa duk wani sauye-sauye idan aka kafa hakan zai zama saɓawa tsarin doka da oda. A cikin wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na kwamitin ya fitar a ranar Laraba, Betara ya ce mambobin sun haɗa kai wajen kammala aikin ba tare da ɓata lokaci ba. A yayin taron, mambobin sun yanke shawarar kammala bincike tare da bayar da rahoto ga majalisar a cikin ƙanƙanin lokaci domin tabbatar da gaskiya a majalisar, bin ƙa'idoji da kuma amincewar jama'a. Da yake jaddada ƙudurin kwamitin na buɗe ƙofa da himma, shugaban ya tabbatar da cewa za su gabatar da sakamakon binciken da shawarwari da suka yi a gaban majalisar nan ba da daɗewa ba. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Sani ke cewa ku tara da mu Misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.